Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku zazzafan muƙabala da ta yacce zazzafan muƙabala ta kasance tsakanin Sheikh Sani Ibn Yahaya Attijani da Alkanawi Izala akan halaccin da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda aka kai rana ruwa rana, aka yi zubeben ilimi a wannan muƙabala. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da su a ji yacce wannan zazzafan muƙabala ta kasance. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha ta mu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan muƙabala zuwa sassa daban-daban zan al'umma su ci su gani su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kiran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Na'am.
Suna ana Muhammad Sani wanda aka fi sani da Alkanawi.
Malam Alkanawi, to duniya na sauraron ka. Na farko, mu je na farko.
Malam Muhammad.
Na'am.
Farko kafin in je zuwa ga tambaya, zuwa ga malam yanzu ine masa barka da zuwa.
Muna godiya.
Sannan kuma ina roƙon Allah ya sa mu fahimci juna da shi, ya zamanto abin da za mu tattauna ƙaruwa ne ga addini ga kuma musulmai. Amma ina so malam ya tsaya da Allah mu ba abin a hankali. Malam Muhammad, sanda Shamsu ya zo ya ce Imamu Malik, na ji malam ya ce ba a turo Imamu Malik ba ko?
Haka.
To da Allah ina so in tambayi malam, cikin malaman da ya kawo sun yi magana akan maulidi, waye aka turo shi daga cikinsu?
Tambaya farko.
Eh, a bani amsa sai mu ci gaba.
Malam Alkanawi, duk malaman cikin da na faɗa babu wanda aka aiko. A ƙarƙashin magana ta ko kowane maganar malami da na faɗa, ban ce wanda ya kauce mata ya fita addinin musulunci. Ban ce wanda ya kauce mata ba kuma wanda ya kauce wannan fahimtar cewa Allah ba zai masa rahama ba, ban faɗi wannan.
To abin da ya sa malam kaji na yi ma tambaya, kana ji? Wa yadda malam ya sani waɗanda suke addinin musulunci, yadda malaman usulul fiqh suke faɗi, mutum ne guda uku. Mutum na ɗaya akwai almujtahid, na biyu akwai almuttabi', na uku akwai almuqallid. Shi almujtahid shine wanda zai shiga yayi istinbati, kamar yadda malam ya ringa kawowa waɗansu malamai sun yi istinbati cikin aya kaza sun gano kaza. Sannan akwai almuttabi', shine ɗalibin ilimi wanda yake duba istinbatin nan na wa'annan malaman, shin a ƙawa'id shar'iyya, usuliyya, fiqhiyya, shin wannan ijtihadin yana da dalilin da ya kamata a dogara a kai ko ba shi da shi? Shi kuma na uku shine al-muqallid, wanda kawai karantowa zai yi ya ce malam wane ya ce. Idan ka ritsa shi ka ce masa ina dalilin malam wane da ya ce abu kaza, to bai sani ba. To dan Allah malam, tambaya ta a nan shine, malam wanne ne daga ciki? Shin malam mujtahidi ne? Shin malam muttabi' ne? Shin malam muqallidi ne? Ko kuma wanne ne nan daga ciki? Shine abin da nake so, saboda kafin mu je tattaunawar dan na fahimci yanda zan ɗau tattaunawar. Na'am.
Alkanawi.
Na'am malam.
Tambayar da kai mun.
Na'am.
Ji na?
Na'am.
Ba na cikin ko ɗaya. Ba na cikin ko ɗaya.
Na'am.
Ba na cikin ko ɗaya.
To gaskiya to akramaka lawu. Gaskiya to in dai baka cikin ko ɗaya da gaske ne, to malam bashi halatta gaskiya ka zo ka tattauna wata mas'ala ta addini to. Gaskiya wannan shine adalci.
Malam Alkanawi.
Bai sha halatta gaskiya.
Malam Alkanawi.
Baka ciki to bai sha halatta gaskiya.
Kayi magana, ka ɗan tsaya he na yi magana.
Na'am.
Malam Alkanawi, na san ka.
Na tsaya malam.
Malam Alkanawi, na san ka. Kuma ni ina bibiyan karatu yawa. Amma ni ban taɓa kira dan in tambaye ka ba. Dalili na, na fahimce ka, na san fahimtar ka. Saboda haka, bara ka gamsar da ni ba, baran gamsar da kai ba. To a tsarin matafiyata ni, wanda na san ba fahimtar abu zai yi ba, ɓata masa lokaci ba, ba zai ɓata mun ba. Dalili, matsaloli da yawa da kake bugawa ka tambayi ‘yan uwa, ko in kana yi ‘yan uwa su kira ka su tambaye ka, har yau ban ga maslahar da wannan abun ya kawo ba. Cewa abin da kake inkari dalilan da suka baka ya gamsar da kai ka gamsu, ko abin da suke inkari dalilan da ka basu ya gamsar da su. To he nake ganin a ni da nake kallon ka, nake kallon su kuna yi, wallahi ina jin tausayin sun wahalar da kai ka wahalar da su. To ni ina tsaye ne akan abin da na san in ka gaya mun zan yarda bisa fahimta, ko in na gaya maka za ka yarda, to shi nake tsayawa ni nake tattauna. Saboda cewa ba na cikin ko ɗaya a ciki ba hujja ba ne da za ka gaya mun baran fito na yi magana ba, saboda ina da ‘yanci na fito na yi magana akan abin da na yarda da shi nake aikatawa kuma na yi imani da shi. A matsayinka wanda baka yarda da shi ba, ba za ka aikata ba, baka yi imani da shi ba, to wallahi ba yanda za a yi Malam Alkanawi in tsaya in ɓata lokacina muna doguwar magana da kai. Amma yanzu da wani misali wanda na san ya yarda da abin da na faɗa, ya kira ƙari ya nema na yi masa zan masa, ƙarin bayani ya nema akan wani abu na yi masa zan masa. Amma Malam Alkanawi, na san ka, ina bibiyan karatunka, ina jin ka, kuma ina da kake iya ƙoƙari da himmarka da dagewarka akan masabinka, duk ni ina ƙaddara wannan, amma ban taɓa kiranka saboda na san muna da bambancin fahimta. A fahimta ta kuma a bibiyan da na yi maka, ni ba za ka iya fahimtar da ni in sake layi a fahimta ta. Kai ma fahimtar da kai ka sake layi a fahimtar ka ba. To shi yasa nake ganin tattaunawar wahala ce. Ni a irin fahimta ta, ni a karan kaina ni kaɗai nake zama ɗaya ba a fahimta ba, biyu ba a fahimta ba, uku ba a fahimta ba. To ban ɗan uwa ya yi wa ɗan uwansa kyakkyawan zato a janibinsa. Shi yasa ka ji na faɗa ma wannan maganar, ba ban san ka ba, ba na sanin duk ijtihadin ka da kake yi, duk na sani.
To, malam, ina gan an muna bayani dangane da sanin Malam Alkanawi. Malam Alkanawi, ban sani ba ko ku da dai za ku je na gaba.
To, akramakallahu Malam Muhammad, abin da yasa nan shiru saboda duk da yake cewa na ga malam ya bar kan topic.
A ya fita.
Malam ya san ni, yawa malam ya san ni ko malam bai san ni ba, ba shi muke tattaunawa ba. Kuma ko da malam yana tunanin a'a, dole zan ba shi amsa cikin abin da ya bayani. Tunda har ya fita, to akwai gurin da zan ba shi amsa.
Ke ma za ka fita, za ka fita.
Eh, to ai ma'ana ayi 1-1 ne, sannan sai a koma kan topic kuma, dan akwai waɗansu ƴan shiboyi da ya faɗi a ciki.
To cikin minti ɗaya muna
Shi ma zan yawa, eh, zan masa tambaya. Akramaka Allah, kamar yadda kace ka san ni, ana kamun hujja bana karɓa. Malam, da Allah gaya mun hujja ɗaya da aka taɓa kawo min ya kamata na karɓe ta a ƙa'ida ta ilimi ban karɓa ba. Hujja ɗaya kawai nake so.
Malam Alka, kun yi, na saurari wani karatun da kai da wani da ɗan uwa, ban san sunansa ba, a mai ya kawo maka dalilinsa akan mas'alar da kuka tattauna ko akan misali kamun almajirin Malam Shatima ne ka kira shi kuka yi magana, ƙila kai za ka iya tunawa tunda ni daman kawai sauraro zan yi, amma na san shi, na san ka.
Na'am malam.
Misali ka warware dalilansa, misali kai ma da dalilanka. To a ƙarƙashin wannan maganar da na yi yanzu, dalilin ka baran karɓe shi ba, nawa bara ka karɓe shi ba, maganar mu ba ta da amfani. Ni shi duk abin da na san baran gamsu da kai akai ba, na sani, na san bara ka gamsu da ni. Wannan almajirin Malam Shatima ne nake ga wani babarbare, kun yi magana da shi, ya kai ma ka kawo masa dalilansa, dalilanka cewa wannan ba abun dogara ba ne saboda kaza, kuma wancan ɗin shi ne madogararsa, kai kuma abin da ka kawo shi ne madogarar. To ni a irin tafi kai ka tsaya akan madogararka, shi ya tsaya akan madogararsa, shi ne ya fi muku sauƙi akan wahalar da juna da za.
Akramaka Allah, ina jin baka fahimci tambaya ta ba.
Na fahimci tambayar ka.
Wato hujjar da aka kawo min ya kamata in karɓe ta a ka'ida ta karatu, ban karɓa ba. Shine an kawo min kaza kaza hujja ne a mizani na malamai, amma na ƙi karɓarsa. Shine tambaya ta. Eh, idan kuma ba amsa sai mu ci gaba.
Malam Alkanawi, ai ba maganar ba amsa ba ne. Yanzu maganar da na zo na yi a nan,
Ba malam san baka kawo ba.
ina zuwa maka, ina zuwa. Ya kamata yanda na fahimce ka ka saurare ni ka fahimce ni. Ka tambaye ni wace hujja aka kawo maka karɓa ba, shine tambayar da kai. Shi na ce ya kawo maka dalilansa wanda ni yanzu baran a gaba kawai Malam Alkanawi, i tambayar ka.
Wane dalilai ne? To ina ganin shine to. Allah ya sa mu dace. Akramaka Allah, ka faɗi wani abu amma ina jin ko kuskure kai.
Na'am.
Da Malam Shamsu yayi ma tambaya sai ka ce ai ba wata mas'ala face an yi saɓani a cikinta, sai ka ce hatta ma akan Allah ma an yi saɓani.
Na'am.
To malam, idan ka ce babu wata mas'ala face an yi saɓani a cikinta, wato kana cewa malamai ba su taɓa ijma'i ba kenan. Kuma kaga wannan kuskure ne malam, amma ban sani ba malam ya faɗi ne haka bisa kuskure ko haka ne fahimtarsa ba mas'alar kuma su waye suka yi saɓanin.
A'a, ba shine. Alhamdulillah. Malam Alkanawi, ba shine nufi na cewa ba abin da malamai ba su ittifaki ba ko babu abin da malamai ba su ijma'i ba, shine ba.
Okay.
Ina fahimtar mafi aksarin abubuwa malamai sun yi saɓani a kansa.
Okay.
Shine abu, ba wai na ce maka inda an rabu gaba ɗaya kowa ya kama gabansa ba shine manufata ba.
Okay, Okay.
Ba shine manufata ba.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Malam, sai tambayoyi na. Malam, dangane da malaman da ka karanto, malam wane ya ce maulidi, malam wane ya ce maulidi, ni dai ina cikin almuttabi'u.
Na'am.
Shine ina duba dalilan malami da abubuwan da na karanta ko ba yawa na ƙa'idodi na shari'a. Shin dalilin nan nasa ya hau kan ƙa'ida ko shi kuma kuskure yayi? Dan duk gaba ɗaya yanda aka ce duk malaman nan ba wanda aka aiko, to kaga mutuƙar mutum ba aiko shi aka yi ba a harka ta addini, zai iya daidai, zai iya kuskure. Inda yayi daidai sai a karɓa, inda kuma yayi kuskure Allah ya gafarta masa, sai a bar masa kayansa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yanda yake cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in, haka kuma ya zo a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, yake cewa amma wujubu ittiba'il qa'il fi kulli ma yaquluhu min ghairi dhikri dalilin yadullu ala sihhati ma yaqulu falaysa bisahihin.
Gaskiya ne.
Yace fa inna hadhihi almartaba Hiya martabatu rasul sallallahu alaihi wa sallam allati la tasluhu illa bihi. Yace wajabcin bin mai magana cikin duk abin da yake faɗi ba tare da ya kawo dalili da yake nuni akan ingancin abin da yake faɗi ba, ya ce ba daidai ba ne. Wato a ce ga wani malami ya ce, sannan kuma kana ganin dole sai an bi wannan malamin ba tare da ka kawo abin da ya nuna ingancin maganarsa ba. Yace wannan ba daidai ba ne, ya ce wannan matsayi ne na annabta na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda baya dacewa ga kowa sai da shi. Shi yasa malamai suke da ƙa'ida gurin sanin gaskiya. Ta yaya ne ake sanin gaskiya? Suka ce alhaqu la yu'rafu bir rijali wa inna ma yu'rafu ar-rijalu bil haqqi. Wato gaskiya ba a saninta da mazaje. A ce tunda malam wane ya ce, to dan haka wannan abu ya zamanto gaskiya. Tunda malam wane ya ce, to shi ma shikenan gaskiya ne. Yace a'a, suka ce ana sanin gaskiya ne, wato ana sanin mazaje ne da gaskiya. Wannan maganar shi ma Sayyidina Ali ya faɗe ta. Hakan nan wannan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Mu'adh bin Jabal, kamar yadda Abu Dauda ya fitar da Imam al-Hakim daga Mu'adh. Mu'adh bin Jabal yake cewa ku karɓi gaskiya daga dukkanin wanda ya zo da ita, ko da kafiri ne. Sai ya ce ku kiyayi zamewar mutumin da yake da wato hikima. Sai suka yi masa tambaya, yaya ne za mu san cewa kafiri ya faɗi gaskiya? Sai ya ce ai akwai haske akan gaskiya. To da haka dai za a duba dalilin me shine kawai. Malam wane ya ce, malam wane ya ce. In kuma ta malamai ne cewa wane ya ce maulidi mai kyau ne, wane ya ce maulidi mai kyau ne, wane ya ce a yi. To wanan nan ya saɓa wa fahimtar sahabbai, dan su ba su fahimci wannan abun ba, shi ya fahimta. Kuma sun karanta ayat, sun karanta hadisin. Shi yasa Imam Shatibi da ya zo yin raddi akan maganar Ibn Hajar na cewa ai maulidi yana da asali, sai Imam Shatibi yake cewa ai sahabbai as-salafu salih ba su aikata shi ba, don haka wannan ba fahimtar su ba ne cewa ai za a iya fahimtar kaza cikin aya ko cikin hadisi. Kamar yadda su ma malaman da malam ya kawo, duk da yake akwai wani iskali da na samu gaskiya, wanda malam na ji ya karanto Ibn al-Hajj al-Fasi a cikin littafinsa al-Madkhal, sai ce shi ma ya goyi bayan maulidi. To malam sai na ga ya saɓawa gurin da ni na karanta, zan karanto wajen, sai malam ya koma cikin littafin sai ya ba mu amsa. Abin da yake Abin da Ibn al-Hajj al-Fasi yake faɗi a cikin al-Madkhal, juz'i na 2, shafi na 312, yana cewa fa in khala, ya ce ai idan maulidi ya hofanta, ya zamanto babu waɗansu abubuwa na alfasha na mafasid, ya ce wa amila ta'aman faqat, me shi ya zauna yayi abinci kawai, bai haɗa maza da mata ba, ba a yi iskanci ba, kawai ya ce yayi abinci kawai, wanawa bihil maulida, yayi niyan maulidi da wannan abincin da ya haɗa, wada'a ilaihi ikhwana, yayi kiran ƴan uwa zuwa ga su ci wannan abincin, ya ce wasalima min kulli ma taqaddama dhikruhu, shi maulidin ya kuɓuta daga dukkanin abin da ambatansa ya gabata, shine na barna ko cakuɗa maza da mata.
Ba haka.
Sai Ibn al-Aji ya ce fa huwa bid'atun bi nafsi niyyatihi faqat, ya ce kawai niyyar da yayi ma ya mai bid'a, kawai niyyar. Sai yake cewa idh inna zalika ziyadatun fid dini, ya ce saboda lalle hakan ƙari ne cikin addini, laysa min, ya ce laysa min amali salafil Madina, ba shi daga cikin aikin magabata da suka wuce. Yace wattiba'u salafi aula, bin magabata kuma shi yafi, ya ce bal aujabu, bari da shi ya zama mafi wajibi, shi yafi wajabta A ce dole abu wa'ancan magabatan yanda ba su yi maulidi ba kada a yi. Yace min an yazida niyatan mukhalifatan lima kanu alaihi, fiye da ya ƙara wata niyya wacce niyyar kawai da ya ta saba wa abin da magabata suke kansa. Yace li'annahum ashaddun nasi ittiba'an li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce saboda su magabatan sun fi shi tsananin bin sunnan manzon Allah, wata aziman lahu, sun fi shi girmama manzon Allah, wali sunnati, sun fi shi girmama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace walahum qadamu sabaqi fil mubadarati ila zalika, su suna da kafa ta rigaye ta rigegeniya zuwa ga akan. Yace walam yunqal an ahadin minhum annahu nawal maulida, ya ce ba a ciro ba daga ɗaya daga cikin magabatan cewa ya yi niyyar yin maulidin ma. Sai ya ce wa na'anu lahum taba'un, ya ce mu masu bi ne ga wa'ancan magabata, fa yas'una ma wasi'ahum, ya ce abin da ya ishe su mu ma zai ishe mu. To kaga dan haka malam, duk malamin da zaka ɗauko ka ce ya ce ayi maulidi, na farko dai kamar yanda Ibn al-Hajj al-Fasi ya faɗi a cikin al-Madkhal cewa magabata ba su yi wannan niyyar ba, kawai in ma za a ce babu alfasha ba kaza, kawai mutum ya zauna ya yi abinci, ya yi kiran ‘yan uwa su zo su ci, ya ce kawai wannan ƙari ne cikin addini. Ai ya ce magabata ba su ba, kuma bin su shi ya fi zama wajibi, yanda ba su ba mu ma kan mu yi. Ai ya ce ba a ciro daga ɗaya daga cikinsu ba. Don haka malam, idan malamai suka faɗi zantuka, abin da ake yi shine a koma a ga menene mutum ya riƙa gurin cewa za a iya yin maulidi. Don haka to yanzu malam ina so idan za ka bani amsa, tunda na kawo ma irin wa'insu malamai ina da su wanda suka faɗi saɓanin abin da wa'yancan malaman suka faɗi. To don haka malam yanzu kafin mu shiga tattaunawar, ina so da ni da kai kamar yadda ɗalibai ne mu, idan ka malam wane ya ce kaka ce mun hujja ne shi, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, ya ce wa amma ara'ur rijali wa amsaluhum, ya ce amma ra'ayikan malamai da ire-irensu, ya ce ba hujja ba ne akan wanda yayi inkarin kakkasa bid'a. Dan haka kaka ce mun malam wane ya ce, a'a me dalilin malam wane shine za mu naƙasha ni da kai. Dan haka mutukar zaka kawo wani malami ya ce, to akwai wani shi ma wanda babban malami ne ya saba masa. Shine to ina ganin abin da nake so kenan in yi bayani. Dan haka wannan bayanin da na karanto a cikin al-madkhal, shin kuskure ne ko ni ne ban fahimce shi ba? Sai malam yayi mun bayani. Na'am.
Alhamdulillah. Malam Muhammad Ibrahim.
Na'am Sheikh.
Duk da tambaya mun tseba mata ita ma awa 1.5.
Na'am.
Wannan abin da ya faɗa ya ɗan wuce, to babu matsala. Amma ban so in haura duk tayam ɗin da aka yi ba. Ibn al-Hajj da na faɗa a baya, cewa na yi Ibn al-Hajj in an yi tambaya me dalilin da yasa ake maulidi ranar Litinin a watan Rabi'u Awwal, sai ya faɗi wasu abubuwa ya halitta ranar Litinin wanda ɗan adam yake amfanuwa da shi. Wannan shine maganar da na faɗa a baya. Da ka kawo ta wani ɓangare a cikin littafinsa na wannan, mu ba abinci mu jama'a mu zo mu ci mu ce shi mun yi maulidi ba. Mu na farko muna dafa abinci, na biyu muna salatin annabi a wajen, na huɗu muna karanta alƙur'ani, na biyar muna tarihin mu'jizar annabi Muhammadu, na bakwai muna yaban annabi Muhammadu. A cikin wa'az bai kawo karatun alƙur'ani da ake a wajen maulidi, bai kawo yaban tarihin karanta sirar aihuwarsa da wani abubuwa na annabi Muhammadu ba. Ya kawo cewa ya kira ‘yan uwa ya yi nufin yin maulidi da shi.
Ba tare da haɗa mata maza da mata ba, ya kuɓuta daga dukkan abin da ya sa bid'a, ya yi ƙari a cikin addini. Wannan ya fara, amma bai kawo karatun Qur'anin da muke a wajen maulidi. Akwai karatun Alƙur'ani. Na farko za a yi salatin Annabi Muhammadu, a buɗe da addu'a. Na san kuma Ibn Hajj wani ne, aikin magabata ne ya sa bai kawo shi a ciki ba, ya tsaya akan dafa abinci kawai. Ibn Hajj ya san karatun Alƙur'ani, kawo shi a cikin wannan maganar ba, ya tsaya akan maganar abinci. Ibn Hajj ya san tarihin Annabi Muhammadu, aiki ne wannan ba. Faɗar mu'jizar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ake yi a wajen maulidi, Ibn al-Hajj ya san aikin magabata ne, addini ne, nan waje a markal nasa ba. Saboda haka a markal ya yi magana ne ta wanda ya dafa abinci ya kira mutane, ya yi ƙari a addini, bin magabata shi ya fi, bin salafus salihu kaza kaza kaza, duka wannan magana sa daidai. Karatun Qur'anin da ake yi a wajen maulidi a wajen ba. Bai kawo maulidi, bai kawo maulidi mai tarihin Annabi, bai kawo maulidi mai yaban manzon Allah, bai kawo maulidi da ake zikiri a wajen ba. Ya kawo maulidi. Wannan shine abin da Ibn Hajj ya kawo a nan. Maganar Shaɗibi da kace yayi wa Ibn Hajar al-Asqalani raddi, hadisin shi bai ga ta inda zai fahimci cewa ai maulidi ba kaza kaza misali. Ni duk ƙa'ida a matsayinka na mai bi, ka bibiyu ka ga Shaɗibi, ni ma na bibiyu na ga Shaɗibi, na ga maganarsa, amma ni a kanta Ibn Hajar ne. Kai kuma ka ga ta Shaɗibi, ka ga Shaɗibi, kai a wajen Shaɗibi kake. Shine farkon maganar da na gaya maka a farko. Ni ina maka matsaloli an yi saɓani. Duk abin da baran hujjojin Shaɗibi ne ba su gamsar da ni, ni ya fi gamsar da ni. Kai a wajenka hujjojin Shaɗibi sun fi gamsar da kai. Shaɗibi ya fi Ibn Hajar a wajenka. Kaga wannan babu matsala. Ka Shaɗibi, maganganun Shaɗibi, ni dalili na Ibn Hajar misali a wacar magana ta almarkan na Ibn Hajj kuma na abinci ya kira mutane niyyar maulidi da shi. Ibn Hajj bai kawo kara salati cewa in za mu buɗe maulidi a buɗe muke faɗa, bai kawo salati annabi, bai kawo wa arama malam wane ya karanta mana Alƙur'ani. Ibn Hajj bai kawo Alburda ko Hamziya ko Ishiriniya ko diwani ko Ɗaibatul Gara ba. Ibn al-Hajj bai kawo a karanta wata kasida. Maganar da ya yi a nan bai kawo malami ya tsaya ya faɗi Annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yana da kaza, yana da ba. Saboda haka wannan maganar ta abinci a niyyar maulidi, mu fahimtar mu ta salatin Annabi ya shiga, karatun Alƙur'ani ya shiga, faɗan mu'jizar Annabi ya shiga, tarihin aihuwar Annabi ya shiga, faɗan mu'jizar Annabi ya shiga. Ibn al-Hajj muna masa kyakkyawan zaton ba zai faɗi cewa Malam Muhammad Ibrahim, tayan ɗin tambayar ma ya cika, duk da mun haura, kuma na ce daman ko zai haura zan faɗi maganar da ya yi a kai.
To, Muna da mutane biyu dangane da lokacin mu, Malam Alkanawi, she mu duba domin
Na'am, akramakallahu to. Malam akwai Akwai to, amma dai ba babu matsala, akwai tambayoyi gaskiya kusan guda uku, amma daidai wannan gabar.
ya hankuri, Ya hankuri.
Malam Alkanawi.
A daidai wannan gabar, malam.
Malam Alkanawi.
Kaka fita, kaka fita.
Malam Alkanawi.
A
Malam Alkanawi.
Dan Allah, Malam Muhammad.
Layin biyun nan duka ako bayan Allah kai. Kana kan guda, wani kuma na jira.
Amma Malam Muhammad, kana ji, akwai wata gaba da malam ya kama.
Da ya kamata mu sauke kan mu ji shi na ƙarshe.
Na'am.
Eh, akramaka Allah, akwai wata gaba da malam ya faɗi, zan yi ɗan tsokaci akan ta guda ɗaya, sa'an nan sai in ƙara tambaya ɗaya sai na sauka, babu matsala.
To lokaci, lokaci, lokaci ya kura.
Eh, ayi haƙuri. To Malam Muhammad, akramaka Allah ya ce Ibn al-Hajj ai da ya ce maulidi kaza biɗa ne, daɗi ne, bin salaf kaza, bai yi bayanin cewa ba a ai bai yi bayanin zikiri da ake ba na salatin annabi da istighfar.
A takaita.
To shikenan, mu ƙara komawa a cikin littafin Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati, ga abin da Sheikh Usman bin Fodiyo yake faɗi. Shi ya ce har zikirin ma da za a tattaru a yi bayan cin abincin ma abin ƙi ne, an kyamace shi ma a shari'a. Gashi nan cikin shafi na 104 daidai, ya ce fa in qulta ma hukumu ma yaf'alu an-nasu fi sha'r Rabi'il Awwal fi yawmil maulidi aw li yawmi sabi'i min al-maulidi, ya ce min ijtima'in nasi lizikri wat ta'ami alladhi ya'malunahu lizalika. Shehu Dan Fodiyo ya ce idan ka ce me hukuncin abin da mutane suke aikatawa cikin watan Rabi'ul Awwal, ranar maulidi ko ranar 7 ga maulidi, sai ce min ijtima'in nasi, na tattaruwan mutane, lizikiri, saboda zikiri, ya hada da karatun Alkur'ani, ya hada da istighfari, ya hada da hailala, shine azzikir, wa ta'ami, da kuma abincin da suke yi, ya ce alladhi ya'maluna lizalika, wanda suke yi dan haka. Shehu Dan Fodiyo ya ce qultu, nace innahu bid'atun makru'atun. Shi karan kansa wannan su zauna su yi zikirin biɗa ne makaruha. Idan an ce biɗa makaruha a cikin al'akamu takalifiya, in kai ba lada, amma dai ba za a kama ka ba, ka dai yi aikin baban giwa, babu uquba, makaruhi kenan. Amma in kai aikin banza kai, babu lada. Shine abin da Shehu Dan Fodiyo yake cewa innahu bid'atun makru'atun. Wannan a tattara ai zikirin na karatun Alkur'anin da malam yake faɗi, na abin da yake karantawa na tarihin da malam yake faɗi, ya ce to biɗa ne makaruwa, ya ce in
Alkanawi.
Malam Alkanawi, malam na magana.
Na baka dama ka karanta har gaba.
ya bari na ƙara.
Na baka dama ka karanta har gaba wajen da ya ce wal muktari indi, ka karanta har gaba, na baka dama ka karanta.
Lokacin mu, lokacin mu, lokaci, lokaci, lokaci.
A'a, tunda ya ce ya bani dama, Malam Muhammad Bashi zan karanta.
A'a, lokacin mu don Allah.
To ai ma'ana tunda ya ce in karanta na karanta. Ina da wata tambaya guda ɗaya. Wacce tambayar
A wannan magana ta Shehu Usman Dan Fodiyo, wannan magana ta Shehu Usman Dan Fodiyo da ka ɗauko, akwai magana da ya kawo a magana da ya yi a gaba akan makaruhatun din, akwai maganar da Shehu Usman ya yi a gaba, ka isa kan waccar da inda ya raba maganar biyu.
A'a, sai dai yanzu ni in na sauka, kai sai ka sauka, sai ka kawo.
A to, damar da na baka.
Eh, wannan ba Amma dai abin da ya ce, kana ji? Amma dai abin da ya ce innahu bid'atun makru'atun. Biɗa ne makruha, wanda idan an ce al-makruh a cikin al-akamu takalifiyya, abin da shari'a ta kyamata, in ka aikata shi babu zunubi, amma in ka bar shi akwai lada. Kuma malam, in ka duba cikin farkon littafinsa gurin tafsirin biɗa, yayi bayani
Malam Muhammad Ibrahim,
Na'am.
Da ka bani malam, akaramuka Allah. To amma malam,
Da da na faɗa. Saboda haka ka dakatar da shi, tayam ɗin da
kana
Yawa.
na baya, tayam ɗin ya
sai na sauka.
Kaga na ƙara masa tayam ne, kuma tayam ɗin da na bayar ya cika, kuma na ƙara masa.
Babu matsala, amma dai ina da tambaya ɗaya zan sauka.
To Malam Alkanawi, shikenan mun
Zan yi tambaya ɗaya in sauka. Malam Muhammad, tambayar ɗayan ta ƙarshe shi
Ban baka dama ba.
A wai bai amsawa, wai bai amsawa.